2024. Kafin a ji abubuwan da muke tafe da su, gasar fili da kanin labarai.
Tawagar Hamas ƙarƙashin jagorancin babban jami'inta ta isa birnin Alkahira yau Asabar domin jin ta bakin masu shiga tsakani kan shawarwarin tsagaita wutar da aka yi a Gaza. A ɗaya ɓangaren kuma, akalla Falasɗina 12 ne aka kashe a wasu hare-hare da Isra'ila ta kai a kudancin zirin Gaza. Daga nan za a yi cewa ministan wutar lantarki na Pakistan ya ce akwai buƙatar sake yin kwaskwarima ga yarjejeniyoyi ko kwangilolin da aka kulla da masu samar da wutar lantarki na ƙasar China.
Kanin labaran kenan. A ɓangaren rahoton nan za a ji yadda masu ababen hawa a jihohin Oyo, Ogun, Lagos, Ekiti da wasu sauran jihohin Najeriya ke fama da karanci da kuma tsadar man fetur, inda kowane gidan mai kan sai da man a farashin da ya ga dama.
The price is not stable. Everybody is selling their own price.
Mr. Akin Akinbode ya ce muna fuskantar ƙalubale mai yawa, farashin mai baya da ƙa'ida.
Za kuma ku ji wasu mahara da ake kyautata zata maharan Boko Haram ne da suka hallaka mutane takwas, akasarinsu matasa, a jihar Niger.
Mutum takwas ne yanzu aka ga gawawakin, akwai kuma waɗanda aka ce sun faɗa ruwa saboda tsoron mutanen.
Sai a kasance da mu a cikin shirin domin jin waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafe. Kamar kowace rana Asibiti, yau ma muna tafe da shirin A Dawo Lafiya tare da Baba Yakubu Makeri. To amma duk sai bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
To jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. Tawagar Hamas ƙarƙashin jagorancin babban jami'inta Khalil Alhayya za ta isa birnin Alkahira yau Asabar domin jin ta bakin masu shiga tsakani kan shawarwarin tsagaita wutar da aka yi a Gaza na baya-bayan nan da aka yi a babban birnin Masar, in ji ƙungiyar ta Falastini cikin wata sanarwa. Wasu majiyoyin tsaron Masar guda biyu sun bayyana cewa tawagogin Amurka da na Isra'ila sun fara wani sabon zaman taro ranar Alhamis a birnin Alkahira da aka shafa kwanaki 2 ana yi da nufin warware saɓanin ra'ayi kan shawarar sulhu. Ƙungiyar Hamas ta tabbatar da shawarar da ta amince ranar 2 ga watan Yuli, wanda ya dogara ne kan shawarar shugaban Amurka Joe Biden da kuma shirye-shiryen aiwatar da ita, in ji babban jami'in Hamas Izzat al-Rishq a ranar Asabar. A watan Yuli, Hamas ta amince da shawarar Amurka na fara tattaunawa kan sakin mutanen da Isra'ila suka yi garkuwa da su, da suka hada da sojoji da maza, kwanaki 16 bayan matakin farko na yarjejeniyar da aka cimma da nufin kawo ƙarshen yaƙin Gaza, kamar yadda wata majiyar Hamas ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters. A ɗaya ɓangaren kuma, akalla Falasɗina 12 ne aka kashe a wasu hare-haren da Isra'ila ta kai a kudancin Gaza, a cewa wani jami'i yau Asabar, a daidai lokacin da ake shirye-shiryen gudanar da shawarwarin tsagaita wuta a babban birnin Masar. Daga cikin waɗanda suka mutu har da wasu 'yan gida guda 11 da suka haɗa da yara biyu lokacin da wani hari da jiragen Isra'ila suka kai a gidansu da ke birnin Khan Yunis da sanyin safiyar yau Asabar, a cewar asibitin Nasir, inda aka kwashe gawawwakinsu da waɗanda suka jikkata. Asibitin ya karɓi jimlar gawawwaki 33 waɗanda aka kashe a wasu hare-hare uku da aka kai a Khan Yunis da ke kewaye. Asibitin Shahidai na Al-Aqsa na birnin ya ce ya sake samun wasu gawawwaki uku sakamakon lugudan wutar da aka yi a safiyar Asabar. An kashe wasu 17 a lokacin da wani hari ya auku akan hanyar kudancin Khan Yunis, ciki har da fasinjojin da ke kan adaidaita sahu da masu wucewa, in ji asibitin Nasir. Wani harin kuma ya afka wani babur ɗin adaidaita sahu a gabashin Khan Yunis, inda ya kashe akalla mutane biyar. Yau Asabar, Rasha da Ukraine sun yi musayar wuta da jiragen yaƙi marasa matuƙi da makamai masu linzami da makaman artillery a daidai lokacin da Kyiv ke bikin cikar ranar samun 'yancin kai karo na uku tun bayan da Moscow ta mamaye baki ɗaya. Wata mata ta mutu, kana wani mutum ya jikkata lokacin da sojojin Rasha suka yi ruwan wuta a birnin Kherson na kudancin Ukraine, babban yankin Kherson da aka mamaye, a cewar mai shigar da ƙara na yankin. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce ta kama tare da lalata jirage marasa matuƙa guda bakwai a kudancin ƙasar. Har ila yau, makaman Rasha masu cin zogon zango sun kai hari a yankin tsibirin Zmiinyi da makamai masu linzami guda huɗu, a yayin da yankin Kherson mai faɗi shi ma ya fuskanci tashin bamabamai. A ƙasar Rasha, ma'aikatar tsaron ƙasar ta faɗi yau Asabar cewa dakarun tsaronta sun harbo jirage marasa matuƙa guda bakwai a cikin dare. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu je ga rahoton na farko da zai kai mu kudancin Najeriya, inda masu ababen hawa a jihohin Oyo, Ogun, Lagos, Ekiti da wasu jihohin ƙasar ke fama da ƙarancin mai da matsa da man fetur ɗin. Ga wakilinmu Hassan Umar Tambuwal da cikakken rahoto.
A halin yanzu dai ana fama da ƙarancin man ababen hawa a jihohin Oyo, Ogun, Lagos, Ekiti da ma wasu sauran jihohin Najeriya. A waɗannan jihohin kudu maso yammacin Najeriya dai ana sayar da litar man fetur daga ₦850 zuwa ₦1,000. Wannan farashin mai dai ya sanya masu abubuwan hawa suna korafi a game da farashin man.
We are facing a lot of challenges. The price is not stable. Everybody is selling their own price.
Mr. Akin Akinbode ya ce muna fuskantar ƙalubale mai yawa, farashin mai baya da ka'ida, kowa na sayar da man yadda yake so.
Many of them, they don't have fuel. So you can see queue in those filling stations as
Ita ko Madam Bola Aderugba ta ce da yawan gidajen mai ba su da man, kana iya ganin dogayen layin motoci a gidajen man.
I spent like 5 hours on queue. I'm getting to Ibadan too. The same thing.
Mr. Babatunde Ajalla ya ce ya fito daga birnin Abeokuta a jihar Ogun, ya bata awoyi 5 bai samu mai ba, da ya zo Ibadan ashe dukkan ja ce, domin nan ma Ibadan babu mai. Ji Kulle Bakare ya ce mai dai ya yi tsada.
I'm a Marwa operator. The place that I just bought fuel now, I bought it 1,000 naira per liter. If not that I know somebody from there, I will not be able to see the fuel. And the queue there is very serious. People are complaining. People are suffering.
Alhaji Kulle Bakare ya ce yana aiki da keke mai ruwa da aka fi sani da a daidaita sahu. Ya ce ya je ya sayi mai akan ₦1,000 lita ɗaya saboda ya san wani mutum a gidan man, da bai san kowa ba da ba zai sami man ba. Mutane na korafi, mutane na wahala.
More than 2 hours now.
Shiko Oladapo Fofola ya ce ya share awoyi 2 a gidan mai kuma bai sami mai ba.
It's affecting no, not even my business all. May government help us o.
Adeyanju Badaru ya ce tsadar man ta gurgunta sana'arsa, gwamnati ta taimaka, harkoki sun lalace. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa masu hada-hadar man fetur, Mr. Bilgiri Hari, ya ce kalubalen ɗawainiyar da kamfanin NNPC ke yi da man ne ya kawo tsadar man.
We have been informed that the logistics challenge and the high seas that NNPC has experienced.
A sakamakon tsadar mai da kuɗin sufuri ya tashi daga wannan wuri zuwa wancan wuri, wanda ya sanya mutane da yawa na takawa da kafa. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
An gaida Hassan Umar Tambuwal. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa na Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu ga Sarfilu da ci gaban labaran duniya.
A yayin wata muhimmiyar ziyara da ya kai Ukraine mai fama da yaƙi, Firaministan India Narendra Modi ya ce New Delhi a shirye take ta taka rawar gani a matsayin aboki a ƙoƙarin samun zaman lafiya tare da jaddada buƙatar tattaunawa tsakanin Rasha da Ukraine. Kalaman na Modi sun zo ne a lokacin da yake zama tare da shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky a birnin Kiev ranar Juma'a, bayan shugabannin biyu sun shawarwari da suka mayar da hankali kan rikicin da ya barke sama da shekaru 2 da suka gabata bayan mamayar Rasha. Modi ya ce hanyar sasantawa za ta kasance ta hanyar tattaunawar diflomasiyya ce kawai, kuma ya kamata su matsa kan wannan al'amari ba tare da ɓata lokaci ba. Ya kamata ɓangarorin biyu su zauna tare domin neman mafita daga wannan rikici, in ji shi. Ziyarar farko da Firaministan Indiya ya kai Ukraine ta zo ne makonni 6 bayan da Modi ya gana da shugaban Rasha Vladimir Putin a Moscow. Ministan wutar lantarki na Pakistan Awais Leghari ya ce akwai buƙatar sake yin kwaskwarima ga kwangilolin da aka kulla da masu samar da yarjejeniyar lantarki na ƙasar China waɗanda suka gina da sarrafa tashoshin wutar lantarki a Pakistan. Ina tsammanin sharuɗan da muka riga muka kulla tare da 'yan China masu samar da wutar lantarki masu zaman kansu suna buƙata a sake duba lamarin. Leghari ya faɗa Muryar Amurka a wata hira da aka yi da shi a wannan makon. Ayyukan wutar lantarki wanda aka kafa mafi yawa a cikin shekaru 10 da suka gabata sun taimaka kawo ƙarshen jefa mutane cikin duhu na tsawon sa'o'i. Amma yarjejeniyoyin sun buƙaci Pakistan ta biya dukkan wutar lantarkin da aka samar a kowace tasha, ba tare da la'akari da nawa ake amfani da wutar lantarkin ba.
Rashin haɓaka masana'antu waɗanda za su iya taimakawa wajen amfani da ƙarin wutar lantarkin da rashin iya rage asarar wajen rarraba wutar ya bar Pakistan da maƙudan kuɗaɗe don biyan wutar lantarkin da ba ya amfani da su ba, baya ga biyan lamunin aikin. Daga ƙarshe, Koriya ta Arewa ta sha alwashin ci gaba da inganta makaman nukiliya ta yau Asabar, yayin da take mayar da martani ga wani rahoto da ke cewa Amurka ta yi wa kanta kwaskwarima kan shirin nukiliya. Kamfanin dillancin labarai na Koriya ta Arewa KCNA ya rawaito cewa ƙasa za ta ƙarfafa ƙarfin dabarunta ta kowace hanya don sarrafa da kawar da duk wani ƙalubalen tsaro da ka iya haifarwa daga shirin nukiliyar Washington da aka yi wa kwaskwarima. Jaridar New York Times ta rawaito a wannan makon cewa wani shirin Amurka da shugaba Joe Biden ya amince da shi a watan Maris shine na shirya yiwuwar tunkarar takun saƙa tsakanin Rasha da China da Koriya ta Arewa. Shirin da aka ware a karan farko ya sake mayar da hankali kan dabarun Washington na mayar da hankali kan saurin faɗaɗa ƙasar China a makaman nukiliyarta, in ji Times.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To madalla, har yanzu dai muna Najeriya, wannan karan a jihar Niger, inda wakilinmu da ke can Mustapha Nasiru Batsari ya shaida mana yadda wasu da ake kyautata zaton mayaƙan Boko Haram ne suka kashe wasu mutane takwas har lahira, a kasarinsu matasa, kamar da yadda za ku ji cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Wasu mahara da ake kyautata zaton 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun hallaka mutane takwas da akasarinsu matasa ne a jihar Niger, Najeriya. Bayanai daga yankin unguwar Mai Goro kusa da Alawa ta ƙaramar hukumar Shiroro na nuna cewa 'yan bindigar sun aukawa mutanen ne a daidai lokacin da suke aikin haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da ke wurin. Wani da ya tsallake rijiya da baya da ya buƙaci a saka ya sunan shi, ya ce ko baya ga waɗannan mutane takwas da aka ga gawarwakinsu, wasu da dama sun faɗa wani ruwan kogi da ke kusa da wurin. Kuma har ya zuwa lokacin da muke magana da shi ba a san yawan adadinsu ba.
Mutum takwas ne yanzu aka ga gawawakin su, akwai kuma waɗanda aka ce sun faɗa ruwa saboda tsoron mutanen.
To su 'yan bindigan ne, su mayaƙan Boko Haram su ne suka kashe su?
Su ne suka kashe su.
A can kusa da Alawa ɗin ne?
Eh, can kusa da wani ƙauyen Basa, ana ce ma wurin anguwan Mai Giro.
To yanzu wani hali wurin yake kenan yanzu?
A halin yanzu dai yan uwa sun garzaya domin kwaso gawawakin sun sofa ga gawan mutum takwas a mota.
Shugaban karamar hukumar ta Shiroro, Honorable Akilu Kuta, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce suna cikin wani yanayi na tashin hankali.
Yanzu ma da muke magana ga ina wurin sayan likafani ne yanzu.
Ya ce mana wajen mutum takwas suka mutu, da gaske ne haka ne?
Eh, gaskiya mutane ma sun fi takwas, illa wanda suna nan dai a yanzu a hannu dai da muka riga mun ya guda takwas na nan, kuma ba wai wai ba ne, ina muna sayan likafani yanzu ma sai a samu abin ne.
To Honorable, yanzu me za ku ce, me za ku gaya wa jama'a dai game da lamarin nan?
To a gaskiya lamarin ga dai abin ya tsore mini kai tsakani da Allah.
Ita ma dai gwamnatin jihar Niger ta fitar da wata sanarwa da ke nuna takaicinta akan wannan ta'addanci. Sanarwar mai ɗauke da sanya hannun sakataren labaran gwamna Umar Bago, wato Malam Ibrahim Bolagi, ta yi Allah wadai da harin da ke zaman na keta, tare da bayyana cewa gwamnati na ƙoƙari sosai wajen ɗaukar matakan shawo kan matsalar rashin tsaro da ya addabi jihar. Har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai, babu wani ƙarin haske daga rundunar 'yan sanda ta jihar Niger akan wannan hari. Domin kuwa ƙoƙarin samun kakakin 'yan sandan Wasiu Abiodun ta wayar salula ya ci tura. Mustapha Nasiru Batsari, Murya Amurka, daga Minna a Najeriya.
An gaida Mustapha Nasiru Batsari. Masu sauraro, kada dai a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5.
Baya ga haka, a duk sada aka sha'awa za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga Baba da shirinmu na gaba.
Matafiya a dawo lafiya. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dawo Lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin. A yau shirin A Dawo Lafiya ya amshi bakoncin wani ƙwararre a fannin harkokin jirgin sama a Najeriya, Malam Usman Bala Kofar Kudu, wanda ya kawo mana ziyara a nan Washington. Bakon namu ya fayyace mana kai akan yadda ake gudanar da harkokin jirgin sama, amma ya fara bayanin nasa ne daga wannan tambaya da abokin aiki Nasar Fila Hashim Gumel ya masa.
To ya zaka ce wannan harka da kake ciki, mutane za su so su dan san menene harka kuma ya harkar take? Abu ne da mutane ake son su san harkar su zo su shiga, akwai riba a ciki, kuma za a kwaɗa da jama'a kuma sauraro wannan fanni naka.
Ok, to, da na samu kaina a harkar aviation sai na ga wato I'm not relevant. Sai na ce to ya za a yi na shigo, saboda kan wani ya mun gori ya ce durowa na yi. To na farko abin da na yi shine sai na fara yin ƙoƙari ne upgrading kaina, na yi training don na zama ɗan gidan.
Wato ka sami ilimin wannan ɓangare na sufurin jiragen sama, na'am.
In samu ilimin aviation ɗin. Tunda an ɗauke ni as flight operation officer, tunda wanda ko takardar tsire a harkar jirgin sama. To daga nan sai na tafi Zaria a makarantar koyar tukin jirgin sama ta Zaria. Na je ne abin da ake kira flight operations a basic. Harkokin yadda za ka sallami jirgin sama, wato matakin farko a takarda.
Harkoki.
Bayan na gama wannan, da ni da yawancin abokaina da muke abun nan muna da kwaɗayin mu ga cewar yau mun zama pilots. Full abin da direbobin jirgin sama, muna ɗaga jirgi.
Wato direbobin jirgin sama kenan.
To, na ga time yana daɗa tafiya. To, na zo na tafi Dubai. Akwai wata makaranta Jefferson Institute, Aviation Institute. Ita kuma Jefferson is a training institute ta Lufthansa a Germany. To suna flight dispatch course. To kana da option inda za ka je ka yi course ɗin.
Ka zaɓa inda za ka je kai.
Ka zaɓi inda za ka yi, ko ka yi a Germany, ko ka tafi America ka yi, ko ka yi a Dubai. To sai na zaɓi Dubai. Sai na ji suna da haɗaka da Emirate Aviation College, makarantar su ma koyar da tuƙayen jirgin sama da waye na kamfanin jirgi na Emirate na ƙasar Dubai. To a can na je na yi advance kuma na yi license. Ita a harkar jirgin sama dama ba a cewa ka shigo ko kai ɗan gida ne ƙwararre ne sai kana da license.
Shi ne lasisin ka na shiga.
Shi ne lasisin ka na shiga. Kuma kowane fanni a harkar jirgin sama yana da wannan lasisin. In ba ka da lasisi ɗan rakiya ne kai. Saboda haka sai na zama license na dawo. A lokacin Najeriya ba a ba da wannan license ɗin. Gama wannan takin ba fara ba, ba a yi. Na zo da kafaɗata a sama saboda na san abin da na yi. Na sha wahala. Na dawo, to sai fa na shiga labor market.
Wato kasuwar harkoki.
Ya ka shiga, saboda yanzu ina da takarda da zan nuna. To haka dai a taƙaice na yi aiki a kamfanin kan jiragen sama za kai biyar
A Najeriya.
a Najeriya, biyar zuwa takwas aƙalla.
To Malam Usman, menene yake kawo koma baya a harkar sufurin jiragen sama a Najeriya, musamman kamar da mun san cewar ƙasar Najeriya tana da jirage nata, kamfanin jirage take gudanarwa? Yana da wahala ne a gudanar da jirgi kuma ƙasa kamar Najeriya ta riƙe jirage ta gudanar da wannan harkar?
Eh to, babban matsala na harkar jirgin sama Management ne. A management ne, saboda su duk abin da za ka yi ya kamata ka sa ƙwararre wanda yake ya san harkan nan kuma zai iya gudanar da harkan nan. To yawancin mutanenmu da suke harkar jirgin sama, a magana ta gaskiya tun asali ba harkar su ba ce. Sai sukan ɗauka cewar to suna da ra'ayi, suna so za su yi. To tunda suna so za su yi, za su nemo waɗanda suke ƙwararru. To waɗannan ƙwararrun ne wasu ba su da su cikakku. Waɗannan ƙwararrun ne wasu ane musu katsalandan a cikin harkar. Sannan kuma wasu za ka ga cewar a'a, tare da rashin amana, za ka ga cewar shi mai dukiya ya bar dukiyarsa a riƙe amana, su waɗanda aka bar wa haƙin ba su riƙe abin amana ba. Shi sa abin baya daɗewa. Amma shi harkar jirgin sama ai buɗaɗɗiyar harka ce. Saboda za ka iya sanin me za ka samu ma kafin ma ka fara. Za ka iya lissafi, lissafi ne. Ya ka sani cewar idan ka ɗauki jirgi kaza mai capacity kaza, ga burn off ɗinsa kaza, ga payload ɗinsa kaza, ga waye duka, in ka buga lissafi za ka iya tunanin ga abin da zai fito. Ba wani abu ne a ɓoyayye ba. Sannan kuma komai nasa yana da documents ɗinsa. Idan ma ka sai jirgi yau, za ka gani a specification na jirgi za a gaya maka komai, year of manufacture da komai da duka akwai.
Da duk wani abu da jirgin ne ya taɓa yi a rayuwa Akwai bayanai da suke tattare da shi.
Ma ya taɓa wani accident za ka sani. Komai za ka sani, kuma if is due for check za a ka gani cewar lokaci either is due for check by engine cycle ko kuma by year, cewar okay, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ya kamata a kai shi check.
Za a gaya ma.
To madalla, a nan ne kuma za mu ɗiga aya a wannan tattaunawar har sai sabon mako idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin bakon namu Malam Usman Bala Kofar Kudu da Sarfilu Hashim Gumel da ma ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, musamman Fiona wa Mayi da ta daidaita mana sautin shirin. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku. A huta lafiya kuma a dawo lafiya.
Yanzu kuma ga kaɗan daga saƙonnin da kuke aiko mana ta imel. Saƙon farko a yau naka ne Muhammad Chindo, unguwar Karofin Madaki, jihar Bauchi a Najeriya. Inda ka ce, "Salam VOA Hausa, zan yi amfani da wannan dama in yi kira ga al'umma da mu riƙa share magudanar ruwa saboda ambaliyar ruwa, musamman a wannan lokaci da muke ciki na damina. Da fatan wannan kira nawa zai kai ga kunnuwan da aka yi domin su. A ƙarshe ina addu'a Allah ya ba mu damina mai albarka." Sai sako na haɗin gwiwa da ya fito daga Sanusi Madattai da Magaran da Isuhun Makeri Madattai, sai Yakubu Mai Aski Badaraka. Kuka ce, "Salam VOA Hausa, muna yaba ma gwamnatin mulkin sojan ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar bisa matakin da ta ɗauka na zabtar kashi 50 daga cikin 100 na kuɗin ganin likita da sauran al'amura da suka shafi kiwon lafiya a kafatanin asibitocin gwamnatin Nijar. Da fatan gwamnati za ta bibiyi wannan mataki na ta sau da kafa ganin likitoci sun mutunta shi don kan rijiya ta bayar guga ta hana." Sai sako na gaba da ya fito daga Sama'ila Agnes Malam Fatori, mazaunin Diffa a Jamhuriyar Nijar. Kace, "Salam VOA Hausa, ga mu mun yi durƙuso da gwiwoyinmu biyu ƙasa muna roƙon hukumomi a jihar Damagaram ta ƙasar Jamhuriyar Nijar kan cewa su yi haƙuri su saki abokin gwagwarmayanmu, wato Mamman Sani Dauda Cinwazza, wanda ake tsare da shi na tsawon kusan watanni 5 bisa laifin da ake zarginsa na aikatawa. Mu a ganin mu wannan faɗin albarkacin baki ne kawai. To amma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Da ya huci zuciyarsu. Allah ya sa kiran ya je ga inda ya dace. To sai mu ce amin sun ma'amu. Sai saƙon ƙarshe da ya fito daga Shehu Adamu Rijau. Kace Najeriya kenan. 'Yan bindiga su kashe talakawa sannan su kashe sarakuna. Shugabanninmu kuma na can gidajensu ko cikin ofisoshinsu suna shan sanyin AC da iskar fanka. To ya kamata dai su sani cewa idan fa jifar ta gama fadawa kan talakawa da sarakunansu, to kansu fa tayo. To sai mu ce Allah shi kyauta, sai kuma a ci gaba da aiko mana saƙonni masu ma'ana. Sai an ji ku. To madalla, da haka muka zo ga gaba ta ƙarshe, wato labarai a taƙaice.
Tawagar Hamas ƙarƙashin jagorancin babban jami'inta Khalil Alhayya za ta isa birnin Alkahira yau Asabar domin jin ta bakin masu shiga tsakani kan shawarwarin tsagaita wutar da aka yi a Gaza na baya-bayan nan da aka yi a babban birnin Masar, in ji ƙungiyar ta Falastini cikin wata sanarwa. Wasu majiyoyin tsaron Masar guda biyu sun bayyana cewa tawagogin Amurka da na Isra'ila sun fara wani sabon zaman taro ranar Alhamis a birnin Alkahira da aka shafa kwanaki 2 ana yi da nufin warware saɓanin ra'ayi kan shawarar sulhu. A ɗaya ɓangaren kuma, akalla Falasɗina 12 ne aka kashe a wasu hare-haren da Isra'ila ta kai a kudancin Gaza, a cewa wani jami'i yau Asabar, a daidai lokacin da ake shirye-shiryen gudanar da shawarwarin tsagaita wuta a babban birnin Masar. Daga cikin waɗanda suka mutu har da wasu 'yan gida guda 11 da suka haɗa da yara biyu lokacin da wani hari da jiragen Isra'ila suka kai a gidansu da ke birnin Khan Yunis da sanyin safiyar yau Asabar, a cewar asibitin Nasir, inda aka kwashe gawawwakinsu da waɗanda suka jikkata. Yau Asabar, Rasha da Ukraine sun yi musayar wuta da jiragen yaƙi marasa matuƙi da makamai masu linzami da makaman artillery a daidai lokacin da Kyiv ke bikin cikar ranar samun 'yancin kai karo na uku tun bayan da Moscow ta mamaye baki ɗaya. Wata mata ta mutu, kana wani mutum ya jikkata lokacin da sojojin Rasha suka yi ruwan wuta a birnin Kherson na kudancin Ukraine, babban yankin Kherson da aka mamaye, a cewar mai shigar da ƙara na yankin. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce ta kama tare da lalata jirage marasa matuƙa guda bakwai a kudancin ƙasar. Har ila yau, makaman Rasha masu cin zogon zango sun kai hari a yankin tsibirin Zmiinyi da makamai masu linzami guda huɗu, a yayin da yankin.